Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda iyayen Amna suke ta yawo da ita wajen malamai domin samo mata taimakon rashin samun miji da bata yi ba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Su baba ban sani ba suna ta jira su ga saurayi ya zo neman auren Amna, amma shiru. Ga kuma bikin Zuhura yana ta gabatowa, duk sun yi anko da ɗinkunan su na biki. Duk wani shiri da za a yi an riga da an yi. Baba ya siyar da manyan shanayensa guda huɗu da ke ƙauye, saboda haka ba harkar talauci, sun yi komai cikin rufin asiri. Adam Ango ya haɗa musu dina zazzafa mai kyau. Ranar Saturday, Sunday za a ɗaura aure a kai amarya. Daga Amna sai ƙawarta Siyama, bata gayyaci kowa ba. Amarya dai ta ci uban gayyar ƙawaye wurin dina. Biki saura kwana ɗaya a fara, Amna ta lalle da gyaran gashi. Amarya kuwa ta sha gyara sai sheki take zubawa. Dangi na nesa sun zo sai tsiya ake yi wa Amna. Kanwa za ta yi aure ta bar yayarta. Haka suka sha bikin Zuhura da angonta Adam. An yi an gama lafiya tare da kai amarya da gararta a gidan Adam, wanda madaidaici ne mai kyau har da gate. Ya yi kyau, ga 'yar motarsa mai kyau Toyota, ita ma Zuhura baba ya dage ya mata kaya masu kyawun gaske. Ahmad yana kwance a keken gadonsa yana zuba bacci, wayarsa ta dinga ruri. Gashi ya kasa tashi sai da ƙyar ya farka. Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ja wayarsa ya ga lambar mominsa ce. Dama ta faɗa masa za ta zo ta gan shi a Kaduna ita kaɗai, kasancewar Dadi Sadiq da Umaira suna Saudiya a Umara. Cikin muryar bacci ya kara wayar a kunnensa tare da furta, "Hello mommy." Muryar namiji ya ji ya ce, "Dan Allah mai wannan wayar, sun yi mummunan haɗari, direba ya mutu, ita kuma tana asibiti. Dan Allah a yi sauri a zo." Firgigi da farka ya ce, "Me?" Cikin gigita ya ce, "Please faɗa min address ɗin asibitin." Nan take ya faɗa masa. Da sauri Ahmad ya figi mashin ɗinsa sanye da wando tirikwata da riga t-shirt fara tas sai asibiti. A gurguje ya faɗa ciki yana tambaya, aka kai shi emergency, nan ya iske momi rai a hannun Allah. Amna a yau da matsanancin ciwon ciki ta tafi gurin aiki gudun kar a hana ta kuɗinta, saboda ba aikin gwamnati ba ne, haka take daurewa tana ta aikinta da ƙarfin hali har abin ya fara gagararta. Siyama ta kalla tana rintsa ido ta ce, "Siyama, dole zan haƙura da aikin yau, asibiti zan wuce a duba min ciki na, ya kamata a yi min scanning a gano ko menene a wajen nan." Siyama da ta tausaya mata ta ce, "Allah ya baki lafiya ƙawata, da lafiya, sai mun yi waya." Amna ta ɗaura after dress a saman uniform ɗinta, riga da wando, ta fita. Tana tafiya a hankali ta isa bakin titi tare da shiga Napep zuwa asibitin da suke ganin likita idan larura ta taso. Asibiti ne na gwamnati amma ba laifi, akwai kyau. Tana riƙe da cikinta, hankalinta baya jikinta, tana zuba uban sauri. Gab ta ji ta yi karo da mutum, wani kamshi mai jarabar daɗi ne da ke hancinta, da sauri ta ja baya, ko kallon wanda ta bige ba ta yi ba, shi ma bai ko kalle ta ba, hankalinsa baya jikinsa. Bayan ta yi magana da wani emergency ta nufa tana matse kwallar wahala, gashi bata faɗa kowa a gidansu ba. Karo suka sake yi da juna, kamshin mutumin ɗazu ta sake ji ya cika mata hanci, kamar kar ta daina shaka. Tsaki ya ja sosai ya cikin emergency yana ta faman yi wa doctors masifa, yana cewa a bashi mominsa. Dole dai, ni na ce ba na son wannan asibitin dan mai arha ne, a bani uwata, wannan so kuke ku kashe min momi a asibitin gwamnati? Wallahi momi na ta mutu sai na ɗaure ku. Wani babban likita ne ya ce, "Haba Malam Ahmad, ya kake so a yi?" Da masifa ce, "Kar ka sake ce min malam, ni ba malam ba ne. A masallaci ka ganni ina kiran sallah ko tafsiri kaga ina yi? Idan zaka kira ni king to ka kira ni." Dakta ya murmushi saboda ganin Ahmad kasan inda tarbiyya take ma bai nufa ba. Cikin tausasa dakta ya ce, "Ka yi haƙuri, za mu yi iyayenmu a samu ta farfaɗo. Wallahi matuƙar ba ba ta agaji ba ka ɗauke ta, to kafin ka je ka kai ta wani asibitin za ka iya rasa ta. Ka yi haƙuri, idan aka samo kanta sai ka ɗauke ta duk inda ka ga dama, ko da China ne sai ka kai ta." Amna kwance take tana hawayen wahala, ana ta lallaba Ahmad an ki kula ta. Cikin masifa ta ce, "Dan Allah ku rabu da shi, a zo a duba A a duba min ciki na likita, mayu sun kama ni sun min ajiya a cikin ciki na. Gaba ɗaya ciki na da mara ta ciwo nake ji, wataƙila ma tukunya ce aka ajiye min a wajen ko wani ƙarfe. Kun zauna a wajen wannan. Kun zauna a wajen kuna ta kula shi. Mu ma a zo a ba mu haƙƙin mu. Kamar daga sama muka faɗo? Mu ma fa iyaye ne da mu da za a ki kula mu, sannan mu ma nan gaba ai za mu haihu. Wani irin mugun kallo Ahmad ya aikawa Amna wacce take ta surutu, sannan ya koma gefen Momi ya zauna yana cike da tashin hankali. Likita yana zuwa kanta ya ce ran nan an yi miki scanning, na ce ciwon sanyi ne da ke, sai kin dage da magani tukunna zaki ji daɗi. Amna ta ce to ai ni har na gaji da maganin. Wannan sanyi dai kwai jarababbe da naci. Kai ba kankara kake sha ba balle a ce sanyin kankara ne, ni ba 'yan madara ba, mu da ko firji ba mu da shi a ce wani sanyi. Ahmad sai lokacin ya kalli Amna kaɗan tana kwance ce, Dakta dan Allah ka zo wajen momi na, ka rabu da wannan rubabbiyar. Sanyi ya gama kashe mata jiki. Ko miji ma ba zai ji daɗin ta ba, shikenan. Ke kawai rayuwarki ta ƙare, kin zauna kina taiwa mutane mita. Amna tunda ta kalli Ahmad bata sake kallon shi ba, saboda kyawun da ya mata da kuma kwarjini. Shi ya cika mata ido, shi yasa bata kula shi ba. Lokaci kaɗan dakta ya yi wa Amna allurai tare da bata magunguna, sai ga ta ta watsake ta warke. Yayin da Momi ita ma ta farfaɗo bayan likitoci sun yi aikin su. Ahmad sai murna yake yi, Momi ta sa hannu ta riƙe shi tare da shafa su masa. Ta ce kar ka faɗa wa Maira da Daɗi tunda na ji sauƙi. Yanzu da a ce kana da mata sai ta kula da ni, sai ta zauna har a sallame ni. Ni dai da za a samu ya aiki ma zan biya ta kuɗin jinya, cewar Ahmad. Amna ta ɗauki handbag ɗinta ta wuce kenan ta ji ana neman mai aiki, sai gashi ta dawo da baya. Ta dawo da baya da sauri tare da tambayar nawa za a biya ni. Momi ta kalli Amna sama da ƙasa ta ce daga 50,000 zuwa sama. Amna ta buɗe baki ta ce yanzu idan yau na fara jinya aka sallame ki gobe 50,000 zaki bani? Ahmad ya ce ka ji barauniya. Momi ce ta kalli Amna ta ɗaga kai alamar i. Amna ta ce alhamdulillah na karɓa zan yi, bari na je gida na yau shirin jinya. Momi ta ce a dawo lafiya, tana rufe ido saboda da ƙyar take magana. Ba laifi Momi ta sha wahala. A gurguje Amna ta koma gida, ko abinci bata ci ba ta sanarwa mama komai. Baki ta taɓe ta ce yo tunda kin ki aure ai sai ki ci gaba da neman kuɗi tunda ke kuɗi ne a gabanki. Baba kuwa baki ya taɓe ya ce ba abin da kika sani sai neman kuɗi. To a dawo lafiya. Dama bikin Zuhura ya cinye mana komai. A je a yi aikin. Ita dai Amna kayan da take buƙata ta haɗa kamar akwati. Ta yi wanka tare da yin sallar isha'i sannan ta wuce asibiti abinta. Tana tafiya kamar namiji. Saboda ta ce ta daina zama ta kirki tunda dai abun haka ne kowa ya tsane ta. Tana shiga ta iske Ahmad ya jibgo kayan ci da sha da duk wani abun buƙata. Kallon Amna yayi tare da galla mata rara cikin ko kula irin na wulakanci. Amna ta kalle shi ita ma ta taɓe baki ta shiga waƙar irin lalatacce lalatacce ne ko a gida an sani. Da sauri ya kalle ta ransa a ɓace gashi ba damar faɗa. Amma duk da haka sai da ya ja tsaki ya ce talaka banza ɓarauniya. Amna ta ce ai na ji da mai kuɗi da talaka ai duk Allah ya ga dama ya ba wa kowa. Cewa yayi you are very stupid, na yi magana da ke ne? Ina waƙa ta kai ma ina ruwanka da zaka samun baki. Da ƙarfi ya daka mata tsawa ya ce ki shiga hankalinki fa, ni ba sa'anki ba ne. Tsawar da Momi sai da ta farka tare da dafe kanta, da abin da suke yi tana jin su. Nishi ce ta ce son gobe a canja min asibiti, wannan akwai sauro gashi ba AC. Ahmad yana maganar sa ta yan duniya sai ka ce wani mai waƙar raps. Ya ce confirm mom ki daɗe ki yi karko. Asibiti mai AC kamar an canja miki, Allah ya ja da nisan kwana. Mami ta ɗan yi murmushi ta ce amin a hankali. Amna ta kalla ta ce ɗauki katin nan ki siyo maganin da ba a ƙarasa siya ba. Ga kuɗi nan a jakata. Amna ta zuge jakar Momi za ta ɗauki katin da kuɗin. Ahmad ya fisge jakar ya ɗauko katin tare da zaro kuɗi a aljihunsa ya watso a jikin Amna. Ya ce je ki. Amna ta yi murmushin takaici ta ɗiba ta ce ba komai. Wurin siyan maganin ta je ta miƙa katin, wani yaro matashi ne a ciki ya ce 3,200. Mai ba da maganin da antara ya ce ba canji malama. Dan rainin hankali ba za ki samo canji ba?
Amna ta buɗe baki tana kallon yadda yake masifa, ta ce, "Kai malam, ka yi a hankali fa, ni kanwar uwarka ce da zaka dinga yi min magana ko yanda ka ga dama? Uban me kika isa ki yi?" Tas kake ji Amna ta zuba mishi mari ta ce, "Fito mu buɗa wallahi, na ga baka da tarbiyya." Wanda suke wajen ne suka fito tare da raba faɗan, sannan Amna ta wuce abinta ta siyo maganin a wani kemis ɗin da ke wajen asibitin. Tana ta masifa, an faɗa musu ina tsoron faɗa da namiji ne? In cakumi namiji in ci kwalarsa mu yi dambe ba komai ba ne a wajena. Girman ƙauye ce ni har yanzu da ragowar tuwon dawa a jikina, cewar Amna har ta shiga ɗakin da momi take, tana ta faɗa cewar in ɓalla namiji ba komai ba ne a wajena, in samu mutum in farke masa makoshi don uban mazaje. Ahmad ya bita da kallo sororo yana mamakin mace da tsaurin ido haka. Tsaki ya ja ya ci gaba da latsa wayarsa. Amma ita Amna ta manta ma da wata mara lafiya da take jinya, ta ci gaba da cewa kowane namiji ɗan iska, to wallahi girman ƙauye ce ni sai in soke mutum da kwalba. Ahmad ya sake zaro ido a ransa ya ce, "Tab, wanda ya auri wannan ya yi bai bai da duniya kawai, irin su ne masu kashe mazaje." Amna ta fake da wayo tana ta zagin Ahmad, ta ce, "Ɗan iskan mutum dan kawai yana da kyau da kuɗi, ai mu ma muna da kyan. Mun ji mu talakawa ne sai aka yi yaya. Duk kuɗin mutum dan ubansa mala'ikan mutuwa yana nan zuwa, duk tsayin kadanga da katon gyar haka zai haura ya zara ruhin mutum. Abun duniya abu duniya dai a sannu. Duk wani shiga katuwar motar mutum haka mala'ika zai zara ran mutum." Wani mugun razana ta yi sakamakon tsawar da Ahmad ya buga mata. "Yi mana shiru, kina min ihu akan mara lafiya. Zan faɓarar da ke, zan baki certificate wallahi. Ki riƙa tattauna kalamanki." Makus Amna ta yi a ranta ta ce, "Wannan shege ne shi ma." Babu yanda momi ba ta yi ba akan Ahmad ya tafi gida, amma ya ƙi yarda ya tafi. Yana nan ya kafa ya tsare. Yana zaune a gefen momi, ita kuma Amna tana zaune a wata kujera. Marar ta ce ta sake murɗa, da sauri ta riƙe mara tare da kwala ihu. Momi sai da ta buɗe idonta. Da sauri Amna ta samu gadon da ba kowa ta kwanta tana nishi tare da kiran dakta. Likita ya shigo ya ce, "To yanzu mai jinya ce za ta yi jinyar wata?" Amna ta cije lebe ta ce, "Zan yi haka. A hakan zan yi, kai likita babu ruwanka, ka yi aikinka kawai. Wannan kuɗi ina zan bai shi?" Dariya likita ya ce, "Amna kike ko?" Ta ce, "No, Ami, kar ka sake ce min wani Amna." Baki Amo ya taɓe tare da buɗe wata leda ya fito da manyan kwalaben giya masu tsada yana korawa abinsa, yayin da momi take ta bacci. Tana kwance ta jiyo tana kallon sa. Bata gane giya ba ce, ta yi tunanin wani lemo ne mai daɗi na masu kuɗi. Tana ta kallon shi tana fama da haɗiyar yawo. Amna ta ce, "Wanda ya ci shi kaɗai, shi kaɗai dai zai mutu." Kafin ta rufe baki ya ce, "Da da ubanki za a sani a kabari?" Amna ta ce, "Waƙa ta fa na yi, ni ma ai waƙar nake yi ko na kula ki," cewar Ahmad yana cin magani kamar zai yi naushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.